Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Masu iya magana kan ce kowa ya bar gida to fa gida ya bar shi. Kwaji yadda rikicin yara ke sanya iyaye gaba da juna, musamman ma a wannan lokaci.
Ina da kau da kai kan yaro, amma idan na ga za a taka min ɗa bana haƙuri.
Iyayen 'ya'ya na yanzu suna son 'ya'yansu, baka isa kai ma yaro faɗa ba, uwar shi za ta taso maka.
Sai dai masana na ganin cewa rabe-raben gidaje madadin zama a gidan gado ya taka rawa wajen haifar da wancan matsala da za ka ga ƙani baya iya kwaɓa wa ɗan wansa ko kuma wa ya kwaɓa wa ɗan ƙaninsa. Kwa ji yadda a daidai wannan lokaci da al'umma ke ci gaba da kokawa dangane da tsadar rayuwa, ake samun wasu na tallafawa da dukiyarsu da Allah ya ba su don rabauta a gobe ƙiyama. Shin ko mai sauraro ka taɓa yin wanka da omo? Muna tafe muku da bayani dangane da yadda tsadar rayuwa ya sanya wasu da dama yin amfani da omo wajen wanka, ko da yake wasu na faɗin cewa soyayyar da suke wa omon ne ya sa suke wanka da shi. Waɗannan duka da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafe duk a cikin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka da masu salon magana kan ce ka sha kallo. Za mu yaye labulen shirin na yau ne da yadda ake samun rikici mai ƙarfi na ƙulluwa tsakanin iyaye sanadiyyar faɗan da yaransu ke yi, ko kuma don kawai maƙwabci ya taɓa ɗan maƙwabcinsa don kwaɓa masa, da hakan ke baiwa waɗanda suka ga jiya suke kuma ganin yau mamaki, musamman in suka tuna irin rayuwar da suka yi a baya. Kan wannan ne ɗaliba mai sanin makamar aiki, Jamila Salis Usman, ta haɗa mana wannan rahoto.
Gidan haya gida ne da ya ƙunshi mabambanta mutane. Wasu na zama ne sakamakon ba su da shi, wasu kuma na zama ne don ra'ayin kansu. Akan sami gidan hayan mutane ɗaya, kuma na ɗaukan mutane da yawa. Sai dai gidan da ya shafi mutane da yawa akan samu matsala musamman akan yara, inda faɗan yara zai koma na iyaye. Hakan ya sa filin Inda Ranka ya zanta da wasu iyaye mata mazauna gidan haya.
Sunana Aisha Alhassan. Zaman gidan haya gaskiya sai haƙuri. Amma ni gaskiya abu ɗaya ne, ina da kau da kai kan yaro, amma idan na ga za a taka min ɗa bana haƙuri. A yawanci akan 'ya'ya ne, sai ka ga ɗanka an mai da shi kamar bawa.
Za mu kai shida bakwai ma zan ci. Lafiya ƙalau muke zaune. Yanayin yara idan suka tada rigimar su, uwar wannan za ka ji sauƙi, wannan kuma ta taso, wannan ta taso, to shine sai a haɗe a yi ta rigima. To in aka da aka sasanta kuma lafiya, haƙuri za a yi da juna inda rayuwar ƙalilanci.
Daga bisani mun zanta da wata dattijuwa inda ta bayyana mana zaman gidan haya a da.
Sunana Hajiya Hauwa Usman. A gidan haya muke, mun kai shekara 20. A yanayin zamantakewa da na da da na yanzu ba ɗaya ba. Da mun zauna lafiya da 'yan haya kamar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Da yara duk wanda ɗan shi ya laifi zaka hukunta ɗan wani. Uwar shi ba za ta ce komi ba, za ta ɗauke kai, kai ma in naka yayi za a yi mishi faɗa a ɗauke kai. A halin yanzu da ake ciki, iyayen 'ya'ya na yanzu suna son 'ya'yansu, baka isa kai ma yaro faɗa ba, uwar shi za ta taso maka, ko uwar shi ta fushi da kai, ko ta dinga fizge-fizge, ko ta dinga cewa bari ka ci gaba da yi a sa maka baki, bakin duniya ya kama ka. Kuma ka sa ido kai ta kallo, ba za ka ce komai ba, sai ka kiyaye. Abin da zan gaya ma iyayen 'ya'ya da suke zaune yanzu a gidan haya, su dinga haƙuri har kowa Allah ya bashi nashi, kuma su kiyaye. In aka ga wanda duk ya ce yana son ɗanka, ai yana son ka. Duk wanda ya gaya ma ɗanka gaskiya yana son ka. Tarbiyya ce yanzu dai da ta lalace, amma duk wanda ya nuna yana son ɗanka ai yana son ka, tunda zai gaya ma ɗanka kuskuren da bayi da kyau ya gyara. To amma iyayen 'ya'ya ba su so yanzu.
Dr. Abubakar Ibrahim malamin falsafa ne daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya kuma ce a baya Al'ummar Afirka na riƙo gam-gam da al'adarsu, sai dai a yanzu canjin zamani ya sanya da yawa sun yi watsi da wancan al'ada ta ɗa na kowa ne.
Mu 'yan Afirka muna da wata ɗabi'a ta cewa ni ina rayuwa ne saboda mu, wato idan ba ni ba mu, idan ba mu ba ni. Shine ya sa za ka ga tarbiyya ta tafi ba tare da samun matsala ba. Kwatsam sai al'amari ya canza saboda wasu abubuwa da suka zo na zamani, wanda yake alhamdulillahi zamani ba yadda za ka yi da shi, domin Allah shi yake jujjuya zamani, kuma irin abubuwan da zamani ya zo da su, wasu waɗanda suke nagari ba za a ƙi ɗaukan su ba. Kamar yadda wato maganan raba gidaje ya zama na matsala yanzu. Akwai masana da suka yi bincike, wato kamar irin su George Gosta da Keaton Lawton, sun yi magana akan irin rabe-raben gidaje da kuma yadda ya jawo ma al'umman Afirka ya zamana zamantakewansu ya sha bamban da na da, wato maganan property ownership kenan da social inefficiencies, wato ya zamana kowa gidan shi daban. Wani tsari ne na zamani wanda za ka ga maimakon da idan an taso akwai dalilin mutum zai yi aure, za ka ga ya yi gini a cikin gidansu. A'a, yanzu kowa yana so ya samu fili ne ya fita waje ya yi gini shi kaɗai. To wannan rayuwan kaɗaicin, in ji waɗannan irin masana, ya jawo mana rikici.
Masanin ya kuma ce raba girki da ake samu a gidaje a yanzu ya ƙara ba da gagarumin gudunmawa wajen rabuwan kawunan 'ya'yan 'yan uwa, kar ma na 'yan anguwa su samu labari, banda yadda cuɗanya da wasu da al'ada ta sha bamban.
Samun aiki kuma da wasu suke yi, ya zamana sun fita gidajensu sun je birane zama, akwai maganan cakuɗuwa da wasu waɗanda yake ba ɗabi'a ɗaya ba, ba al'ada ɗaya ba. Saboda haka shi ma yana kawo matsala wajen zamantakewa. Bal kafin ma mu je can ɗin, a gida ɗin inda ma yanzu ake da sasa da sauransu. To wannan social inefficiencies, inda ya kasance da akan ci abinci ƙwarya ɗaya, to yanzu bai yiwuwa, kowa girkin shi yake yi daban. Kaga wannan maganan yin girki daban, to yana daga cikin abubuwan da suka jawo su kurkucewan tarbiyya, domin inda ana ci a ƙwarya ɗaya, to wannan yan uwantakan yana nan, amma yanzu kowa ƙwaryan shi daban. Saboda haka ina jin kai ɗana bai ci a wajenka, ɗanka bai ci a wajena, me zai sa ka matsa mishi? Wannan shi ma babban matsala ne. Sai ka taras ɗan ɗan uwa, idan ɗan uwan mahaifin shi ya hore shi, sai ka ga ko shi ɗan uwan ko kuma ita matan ɗan uwan ransa ya ɓaci, har ya zamana a kai ga faɗa.
Dr. Abubakar Ibrahim ya ce ma damar 'yan uwa ba su koma sun rungumi rayuwa da al'adunsu ba, to fa ba makawa za a ci gaba da fuskantar wannan matsala, musamman ma yadda ya ce a yanzu sanadiyyar wancan matsala har akan samu gaba ta kai ga yin sanadiyyar rayuwa.
To idan kuma ka koma bariki inda yake ana ma haɗuwa da waɗanda ba 'yan uwa ba, akwai matsalan wannan social inefficiency ɗin, inda za ka taras cewa yara idan faɗa ya kama a tsakaninsu, maimakon manyan su zo su ji su sasanta, sai a'a, kowa sai ya ɗauki ɓangare ya nemi ya kare ɗan shi. To kaga wancan harka ta ubuntu an watsar da ita kenan. To dole sai kaga ana samun irin tashin hankali, Allah ya kiyaye, wani lokaci har da faɗa tsakanin iyaye dalilin 'ya'yansu, kai ba ma faɗa ba, wani lokaci har da rashin rai, kisa. Akwai bincike irin game da wannan zamantakewan na su Piet Kenax da Reinik van Dijk da kuma Dika Forken, wanda yake duk sun zaƙulo irin waɗannan al'amurra da suka lalata zamantakewar mutanen Afirka, wanda yake idan ba mun komo mun ma kanmu faɗa, mun nemi yadda za mu gyara ba, to Allah shi kyauta, haka al'amarin zai ci gaba a lalace ba tare da mun samu ɗinkewa wacce za ta kasance ita ce dalilin ci gabanmu wato na zamantakewa ba.
Dr. Abubakar Ibrahim kenan, malamin falsafa daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, dangane da watsi da al'adu da aka yi a yanzu, musamman na ɗa na kowa ne. To a yayin da ake fatan ganin al'umma sun rungumi rayuwa irin wacce aka gada kaka da kakanni, yanzu kuma mu kalli batun maraya da ake samun al'umma na watsi da lamarinsa, da a lokuta da dama za ka ga rayuwar marayu na shiga garari, kai a wasu lokuta ma da ka ji an ce wane baya ji a unguwa, da ka bincika za ka ga cewa maraya ne. Kan wannan ne ɗaliba mai sanin makamar aiki Zainab Nasir ta haɗa mana wannan rahoto.
Duk inda ka ji an ce maraya, ana.
Ana nufin wani yaro da iyayensa suka rasu suka bar shi kafin ya mallaki hankalin kansa, ko kuma wanda ubansa ya rasu ya bar ma mahaifiyarsu. Hakan ya sa waɗannan yara da iyayensu mata suke da buƙatar taimako, musamman wajen abincinsu da kuɗin makarantarsu. Kuma shi taimakon maraya aiki ne mai ɗumbin lada, ta yadda Annabin Rahma ya kwaɗaitar akan kula da maraya. Sai dai fa filin Inda Ranka ya yi kicibis da waɗanda suka shiga irin wannan rayuwa ta maraici, ga kuma yadda tattaunawa mu da su ta kasance.
To gaskiya ina fita, ina iyaka ƙoƙari na, Allah na taimaka min, ina yin sana'a, ina ciyar da su, Allah yana bani, ina ciyar da su. Gaskiya ba a bani taimako. Ina kuma riƙe da 'ya'yana marayu. Eh to, ina fata Allah ya tsayar mana su taimaka. Ƙalubalen dai ina fita ina sana'a, Allah yana taimaka min. Ƙalubalen da na fuskanta kenan, Allah yana bani, ina zuwa ina sana'a, ina ƙoƙari, Allah yana ban, ina ciyar da su. Wallahi suna min ba sosai ba, amma da in dai na fita zan samu in ramu rancen kuɗi za a bani in yi in biya. Suna zuwa ka makaranta.
Sunana Mariya Ahmad, mahaifina ya rasu. Mahaifiyarmu ce take kula da mu. Eh, ita take biya mana kuɗin makaranta. Eh, gaskiya babu wanda yake taimaka mana. Mahaifiyarmu ce take kula da mu. Ita take neman mana abin da za mu ci da kuɗin makaranta. Ina kira da al'umma a dinga taimaka ma yaran da babansu ya rasu.
Mun kuma ji ta bakin Malam Muhammad Rabi'u Nasir, wato Abu Rumaisa, inda ya bayyana mana muhimmancin kula da maraya.
To, abin da za mu cewa game da marayu da ke cikinmu shine mu sani cewa musulunci ya yi ishara da a taimaki marayu kuma a kula da su. Waye maraya? Shine wanda iyayen shi suka rasu kafin ya balaga. Ko ma a ce a iya yin magana a kansa wurin a kula mai da dukiyarsa kar ta lalace ko a bashi iyayen shi ne suka ban mai domin bai san zafin nema ba. To, magana kuma na biyu zai fi tafiya akan wanda iyayen suka rasu kuma ba abin da suka ban mishi, kuma yana buƙatan kulawa domin girma bai zo masa ba. To, musulunci gaskiya ya ishara da cewa mu kula da marayu, kulawa da maraya abu ne mai kyau. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana magana akan cewa duk wanda ya taimaki maraya, ranar tashin alkiyama zai tashi da shi da wannan mai taimakon maraya kaman babban ɗan yatsa dogo da kuma mai bin shi manuniya kenan.
Ya kuma ƙara da kira ga al'umma.
Wajibi ne ga al'umma mu da yawan yaran nan ma wasu su da suka kama hanya wadda ba daidai ba, hakan ya samo asali ne saboda wurgar da su da aka yi da rashin kula. Yau za ga al'umma mu kawai kowa ɗan shi ya sani, kowa ɗan shi. Ina da makaranta, ba zan duba wani maraya ko guda ɗaya biyu ba ne in sa su a makarantuna ba. Ina da misali a ce iyali, ba zan iya ɗauko wani iyali daga cikin iyalan wasu da baban sai rasu in sa a cikin iyalaina ba ko abokaina. Wannan ba daidai ba ne. Manzala sallallahu kan shafa kan maraya, hatta maraya misali idan ya zo, to hatta ka shafa kan maraya ma wannan kana da lada a wurin Ubangiji, balantana kuma ka faranta masa rai. Wannan abu ne mai kyau mu kula da su idan muna so al'umma mu ta kyau, idan muna so mu ma a duba bayan mu.
Fatan al'umma za su rungumi ɗabi'ar kyautata rayuwar maraya, la'akari da faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya kula da maraya to fa suna tare a gobe ƙiyama. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a, akan mita 92.9 a zangon FM. Kazalika kuna iya bin mu a shafinmu na sada zumunta na Facebook a Freedom Radio Kaduna. Kafin shirin ya ɗora, bari mu ɗauki wannan saƙo, muna dawowa.
Makarantar Jammaja English Academy a yanzu haka tana ɗaukar sabbin ɗalibai a reshen ta da ke nan garin Kaduna. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai level 1, level 2, level 3 da kuma level 4. Malam Kabiru Musa Jammaje zai kasance ɗaya daga cikin malaman da za su koyar da 'yan level 4 ɗin. Za a yi wa mutum 'yan tambayoyi kafin sanin ajin da ya dace da shi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, ma'aikata, 'yan siyasa da ma 'yan kasuwa. Ana ba da certificate idan an kammala. Masu sha'awar shiga makarantar Jammaje English Class su hanzarta zuwa sayan fom. Muna buɗe ofishinmu kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Za a same mu a number 1 Dan Musa Road by Oriya Kwata, kusa da tsohuwar Scala Cinema a cikin garin Kaduna. Yana da kyau a sani idan fom ya ƙare sai bayan wata 3 za a sake ɗauka. Don ƙarin bayani a kira 08033188498, wato 08033188498. Sai kun zo.
To barkanmu da dawowa. Shirin zai ɗora ne da batun halin da al'umma ke ciki a yanzu, da da yawa abin da za su kai bakin salati ke gagaransu, ko kuma da zarar aka samu abin da zarar uba ya samu abin da ya kai wa iyalansa, da zarar mai gida ya samu abin da ya kai wa iyalansa, shi kenan ya fara saɓatta juyata kenan kan abin da za a ci anjima ko kuma gobe. Sai dai duk da haka akan samu wasu na fidda kuɗinsu don taimakon al'umma, kamar yadda wani bawan Allah ke yi ƙarƙashin ƙungiyarsa ta Tallafin Gata Nigeria Limited. Malam Abubakar Isa Gaya shi ne shugaban wannan kamfani wanda ya jagoranci gudanar da ba da wannan tallafi, ya kuma yi wa filin Inda Ranka ƙarin haske kamar haka.
To alhamdulillah, idan zaka duba yanayin yadda yanzu rayuwar take, ko in ce ƙasar gaba ɗaya ma entirely, rayuwar yanzu ta zamanto ana cikin wani matsakaicin hali wanda mutane ba kowa ne ma ke iya samu ya ci abinci ma sau biyu a rana ba. Wani in ya samu ma guda ɗayan ya gode ma Allah. Zaka samu yanayin yadda kuma al'umma suka kasance, ga barace barace ya yawa. Shi shugaban kamfani Alhaji Yakubu Bashir, wanda da ni da shi akwai tsare-tsare wanda da kai kusan shekara 2 da muka fara ganin cewa mutum ne mai tausayin mutane. Kuma mu kaga na ɗaya, mu kamfani ne masu zaman kansu, ba wai mu wani ne yake sponsoring ɗinmu ba, ba wai mu 'yan siyasa ba ne, a'a, wannan abu muna samu ne daga cikin albarkacin da muke samu na kamfaninmu. Duk wani abu da muka samu muka ware shi gefe, wannan mukan ajiye shi a matsayin wannan abu ne wanda za mu yi taimako da shi, kama ga abinci ne, a'a, kuɗin haya ne, a'a, asibiti ne, laluran makaranta na marayu ƙananan yara ne. To duk muna da wayannan tsare-tsare a ƙasa. So yana daga cikin tsarin da muka ce to bari mu fara da na wannan tallafin kayan abincin, kuma wannan so mun tafi ne, ba wai an riga wai an gama ba kenan.
Alhaji Jibril Magaji ɗan Makwayan Zazzau, hakimin Kawo, shi ne babban baƙo a wajen wannan taro, ya kuma yaba da irin wannan ƙoƙari da ake samun wasu na yi, musamman wannan da aka gudanar a wannan karan.
In mun ci gaba da duba littattafai yadda malamai suka yi bayani, an nuna mahimmanci da amfanin ka shayar da mutum ruwa yana da matuƙar lada da amfani, har inda aka yi maganan cewa ko da tsagin dabino ne, ba wai lallai mai azumi ne ake maganan cewa ka ciyar da shi da tsagin dabino ba, duk wanda yake da buƙata ko da tsagin dabino ne ka ciyar da shi yana da lada. Da ana da wani ɗabi'a da tunani, sai in ga cewa idan mutum ya zo yana neman abu a wurina, nikan ji nauyi in cire loka ɗaya na masara ko gero ko wani abu in bashi, ina ganin ƙanƙantan shi.
Shi ma wani malami da ya yi bayani a wajen wannan taro ya nuna muhimmancin da tallafawa marashi ke da shi, musamman a yayin da ake kukan babu.
Allah ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, aljannar Firdausi shine makomansu, shine masaukinsu. To duba da waɗannan ayoyi wanda dukkan mun a wani waje a cikin Alkur'ani Allah ce duk wanda ya irin wannan aiki yana neman yardan Allah, to Allah ce da sannu za mu ba shi lada mai girma, shine aljanna. To kaga wannan aiki aiki ne babba, taimaki mutane da abin da za su ci, musamman a irin wannan lokaci, a irin wannan yanayi, ba abin da ya kama da shi. Da suna karanta aya falakata amal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba. Ba da abinci, ciyar da abinci a wani yini matsananci, Allah ce ba abin da ya fi wannan. Masu yan aljanna su ne suke irin wannan al'amari. Babu shakka wannan abin da aka yi abu ne da yake kamar ƙalubale da Alhaji Bashir, ba wai ina nufin abin nan ba, yaro ne ƙarami kuma yanzu yake tasowa, amma ka kalla yadda yaro ya yi tunani ya ga ya tara jama'a irin wa'annan jama'a a taimake su a tallafa musu, wannan ba ƙaramin abu ne.
Wakilin Inda Ranka ya zanta da Hauwa'u Muhammad, ɗaya cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi da ƙungiyar Tallafin Gata Nigeria Limited ta raba ga masu ƙaramin ƙarfi, ga kuma abin da take faɗi.
Alhamdulillah, wannan tallafi na gata da aka yi mana shi ya kawo wannan farin cikin, dan a gaskiya tsakani da Allah kullum kuti yomin ne sai an fita ake nema. To alhamdulillah, gashi mun samu za mu ci kwana nawa, mun ma Allah godiya. Taliya ce ga ta nan na ga ta kai guda biyar, ga gishiri, ga jakan magi. Masu yin wannan aiki Ubangiji Allah ya ƙara tallafa musu, ya sa neman su albarka, ya sa mazuri'an su albarka, wanda ma ba su niyya yi ba Ubangiji Allah ya sa albarkacin ganin wannan su ma su yi ƙoƙari su gaba da tallafawa bayan Allah.
Allah muke roƙo ya yawaita masu taimako a cikin al'umma. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya sa a mizani. To a yayin da ake kukan halin tsadar rayuwa a wannan lokaci, mu kalli yadda wasu suka rungumi ɗabi'ar wanka da omo, madadin yadda aka saba a baya, da za ka ga ana amfani da sabulu, wasu ma ka ga sai sun zaɓo mai ƙamshi sannan za su siya don yin wanka. Kan wannan ne Ɗaliba mai sanin makamar aiki, Karima Muhammad, ta haɗa mana wannan rahoto.
Wanka da omo wani abu ne da wasu mutane suka tsinci kansu da yi. Wasu mutane na yin wanka da omo ne sabida yanayin rayuwa ba tare da sun san illar da hakan ke janyowa ga lafiyar fatarsu ba. Wasu kuma na yin wanka da omo ne sabida ra'ayi da kuma ganin ya fi musu daɗin wanka. Hakan ya sa muka ji ta bakin al'umma ko me ra'ayinsu akan wanka da omo.
Sunana Khadija Hashim, da omo nake wanka. A sabida in ne wanka da omo na fi fita gaskiya. Ni in ban ma yi wanka da omo ba, wallahi ni sai in ga ma ban fita ba gaskiya. Na fi fita sosai ni wallahi, na fi son wanka da omo, dan ni in ba da omo ne ba bana ganewa. Kuma sannan shi omo ya fi sauƙi, ka sai omon ka da kuɗi kalilan kai wankan ka fita tas, in ba kai ka faɗa ma ba mai ganewa.
Sunana Rabi'atu Isa ɗan Marka Tauraro Kubaraci. A zan yi in wanka da omo ni kuwa? A'a, ai wai omo sai dai a yi wanki wanke wanki ya in ka sa jikin a'a gaskiya ba yanda zan yi in saka omo a jikina. To yaya za a yi yanzu Allah ya halitta yanzu kamar a ce yanzu in kawo miki misali. Yanzu a ce ga ruwa sai a zuba mishi gishiri, dan Allah a ce ki sha, yaya za ki ji? A launin ɗin jikin ai ba zai yiwu ba. Ai dole ne, dole dole ka samu abin da zai gyara maka fatar jiki, ƙanana ƙananan ƙuraje ƙuraje, cututtuka daban, muka saka omo a jikinka, ai omo sai dai kai wanke wanke kai wanki.
Mun kuma ji ta bakin wani likita inda ya mana ƙarin bayani akan wanka da omo da illar da hakan ke janyowa ga lafiyar fata.
Sunana Dr. Kabir Yunusa, ma'aikaci a asibitin Rigasa Community Nursing and Maternity Home. E, wanka da omo yana da illoli daban. Shi dai omo ba a yi shi don wanka ba. An yi shi ne is a brand of laundry. Wanka da omo yana da side effect a fata da yawa. Na farko abin da yake kawo, yakan kawo laceration. Wato in ka dinga gurza omo a jikinka za ka iya samun ciwo. Na biyu, idan ka sa omo a private part ɗinka ko mace a gabanta aka ta zuba omo, zai iya kawo mata bleeding, wato zuban jini. Na uku, zai iya koɗar da fata. Na huɗu, idan ya shiga ido akwai chemical, zai iya sa mutum ya ji zafi ko ya kashe mai wasu abubuwa a cikin idonsa. Na biyar, yin wanka da omo yakan kawo infection. Why? Because shi wannan omo da aka yi shi yana da chemical da wani zaka zuba omo a faranti ka gani za ga abubuwa kala-kala, sinadarai daban. Kuma zai iya zuwa ya sama mace illar libido. Wato idan aka ce libido, akwai halittan da Allah ya yi, wani ruwa da yake fita daga gaban mace. Wannan ruwan da Allah ya sai ita yana fita daga gaban mace, Allah ya yi wannan ruwan ne ya halitta dan kariya. Akwai chemical ɗin da yake fighting against infection, wato wanda yake yakan cututtukan da za su iya shiga gaban mace. To wannan omo zai je iya kashe wannan sanadari, natural sanadari da Allah ya halitta.
Ƙarshe ya shawarci masu yin wanka da omo da su kiyaye domin kare lafiyar fatar su.
A likitance, a zahirance, a bayyane, duk wanda suka san suna wanka da omo su daina yin wanka da omo. Abu ɗaya za su iya yi da omo shine su rinka wanke rigunansu, su rinka wanke wandunansu, su rinka wanke duk wasu irin bra, kayan ciki da na waje, su rinka wanke duk wasu kayan kicin, su rinka wanke boundary dice, irin abubuwan toilet na waje, duk wasu abubuwa da ya kamata a wanke, to su ya kamata a rinka wankewa, amma omo ba abun wanka ba ne.
Da fatan an ji kuma za a kiyaye.
Allah ya hore wa kowa ya samu na kanshi, dan ba wanda zai so ya dinga amfani da abin da zai cutar da shi. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, ɗalibai masu sanin makamar aiki irin su Zainab Nasir, Jamila Salis Usman da Karima Muhammad sun ba da tasu gudunmawa. Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashen al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu, naku Haruna Ibrahim Idris da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu zama lafiya.